Sirrin Bismillah ƙafa 786. 786. Ina ga a baya na yi muku maganar cewa za mu ba da shi. Wannan ana aiki guda biyu da shi. Ana aiki guda biyu da shi. Na biyun ne nake ɗan tantaman yin zancensa a social media. Saboda haka shi 786 adadinta ne wanda su mashirik, na ce mashirik ko a Afirka akwai Larabawa, wato ɓangaren Misira, Egypt kenan, da Tunisia, da Algeria, da Mauritania, da Libya. Wannan duk ƙasashe ne na Larabawa. To wannan yankunan za ka samu Bismillah in sun fidda adadinta, masu hisabi suna cewa 786. Su ba sa lissafawa da alifin nan na sama wanda yake kan sunan Allah Ar-Rahman, ba sa lissafawa da shi. Mu kuma a nan yamma, tun daga Senegal, Cameroon, Chad, Niger, Nigeria da shauran ƙasashe na yamma, to mu kuma nan ana lissafawa da shi. Shi yasa mu za ka ga 787, 787, saboda muna sawa da shi. Amma su mashirik ba su sawa da shi. To ala ayyi halin, duk wanda ka ɗauka yayi. In kai 787 ɗin da wannan alif ɗin kenan, in kai da shida ɗin kuma na mashirik, saboda ai shi larabcin ai daga mashirik ɗin ya taho ya zo mana mu nan. Saboda haka wasu malaman suke fifita lissafin su akan namu. Amma dai ala ayyi halin kowanne ana yi kuma ana ganin ijaba ta Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa mana, ijaba ake nema. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi wannan aiki ana yin sa ne tsawon sati guda, tsawon sati guda don neman biyan buƙata a gurin Allah. Kana da wata buƙata gurin Allah, to ka zauna ka karanta shi. Eh, ka zauna ka karanta 786 da niyyar wannan buƙatar. Amma ana yin aikin ne tsawon sati guda, kwana 7 ake yi ana yi. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka za ka ja shi 786 tsawon kwana 7. In so samu ne ka fara ranar Lahadi ka ƙare ranar Asabar. Idan ba haka ba kuwa, duk ranar da ka samu ka fara da niyyar wata buƙata da ka sa a gaba, Allah ya taimake ka kanta. Aure ne kake ka sa a gaba, gini ne za ka yi, wani abu ne dai za ka yi muhimmi, kasuwa ce za ka buɗe, business za ka fara, menene menene, ala ayyi halin dai kai ka san buƙatar ka, ka kulle ta. Allah Tabaraka wa Ta'ala alimul ghaibi ne wa shahadati, ya san ciki, ya san waje, ya san baɗini, ya san zahiri, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ka kulle ka yi. Shi kuma na biyun abu ne kaman wato ga ya fi ga janabin mata wanda suke fama da ƙalubale da mazajensu. Miji wani ka gan shi wajen taurin kai kamar Hamana. Eh, ku yi haƙuri ƴan uwana maza. Wani haka za ka same shi taurin kai ne da shi, baya sarrafuwa. Eh, baya sarrafuwa haka gashi nan dai. To irin waɗannan su ma sai su dinga karanta wannan adadin, su matan kenan, 786. Eh, sai su dinga karanta 786, to sai a bashi ya sha lemo ne ko kunu. To in Allah ya yarda za a samu zaman lafiya. Eh, shi aure zaman lafiya yake so. Su mata suna son samun kwanciyar hankali ne. Eh, kwanciyar hankali suke so da sakin fuska. Su ba lallai sai da wani miyagun kuɗi masu nauyi ko sai da kaza da waye da waye ba. Ɗan abin da ya samu dai da farin ciki da girmamawa da wasanni da sakin fuska da laɗɗafawa, ita mace normal wannan ya ishe ta, sai ya zama mata komai ƙanƙantar gidanka sai ya zama nan ne aljannarta. Ita ce Dubanta, ita ce Ingilanta, nan gidanka shine Faransanta. Eh, Amma komai yalwan gida, komai buɗin gida, idan babu wannan walwala, babu kulawa, babu sakin fuska, babu ai, to ita kuma mace nan kurkuku ne. To don haka 'yan uwa mata masu irin wannan matsalan, sai a buga wannan. Insha Allahu mai gida zai sauko, a dinga zaman lafiya, ana fara'a. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya amsa mana. Ma'assalam.